Kun ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Ibrahim da kanun labarai.
To Aisha, tattaunawar kwance ɗamara tsakanin Isra'ila da Hamas ta sake cijewa. 'Yan sandan Isra'ila sun kai samame wani otel inda gidan talabijin na Al Jazeera ke amfani da wani ɗaki a matsayin ofis na wucin gadi. Sannan Rasha ta kai hari a yankunan Donetsk da Kharkiv da ke gabashin Ukraine da ya hallaka mutane uku baya ga wasu guda 17 da suka ji raunuka.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji dalilan wani taro da Jami'ar Gusau ta shirya don yin alfahari da irin gudunmawar da shahararren mawaƙin Hausan nan Sa'idu Faru ya yi a fannin adabin Hausa.
Ya yi abubuwa da dama waɗanda na cicciɓa sarauta, suka muhimmantar da ita, suka muhimmantar da sarakuna, suka muhimmantar da dauloli ta fannin abubuwan da ya yi da kuma salalin magana da abubuwan da ke cikin hikimomi na waƙoƙinsa.
Shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya ya yi kira ga hukumar da ke kula da farashin kayayyaki da ta ƙara sa ido wajen gudanar da ayyukanta.
Ga dalilin da mai sayar da gero ko mai sayar da dawa zai kasa kayansa da yadda kasafin dala yake ba, bai kamata ba.
To a duk rana irin ta yau Litini, Sarfilu Hashim Gumel yakan shigo da shirin Ciki da Gaskiya. Kuma wannan makon za mu kawo muku maimacin shirin da ya gabata wanda ya yi nazari akan batun tuhumar ba da toshiyar baki da ake yi wa shugaban Miyetti Allah na jihar Adamawa. Amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai bayan mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Har zuwa jiya Lahadi, Isra'ila da Hamas sun kasa daidaitawa kan yadda za su kawo ƙarshen yaƙin da suka shafe watanni kusan 7 suna yi a Gaza, wanda ya yi sanadin mutuwar dubban mutane baya ga tilasta Falasɗinawa sama da miliyan 1 barin muhallansu. Bayan da aka kasa samun rahoton ci gaba zuwa jiya Lahadin, tawagar Hamas ta bar tattaunawar da ake yi a Alƙahira, wadda masu shiga tsakani daga Qatar da Masar ke jagoranta, don su gana da shugabanninsu. Tawagar za ta koma Alƙahira gobe Talata. Tun da farko dai shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce ƙungiyar mayaƙan Falasɗinu ɗin na buƙatar cikakkiyar tsagaita wuta yadda za ta kawo ƙarshen abin da ya kira zaluncin Isra'ila, a kuma tabbatar cewa Isra'ilar za ta janye daga Gaza, yayin da kuma Hamas za ta saki mutane 100 da ta yi garkuwa da su, Isra'ila ta saki ɗaruruwan Falisɗinawa fursunoni da ta garkame. A halin da ake ciki kuma, jiya Lahadi 'yan sandan Isra'ila sun kai samame wani ɗaki na wani otal wanda gidan talabijin na Aljazira mai hedkwata a Qatar ke amfani da shi a matsayin ofis na wucin gadi, bayan da Isra'ilar ta yanke shawarar hana kafar gudanar da ayyukan ta a ƙasar, a cewar wani jami'in gwamnatin Isra'ila da majiyoyin Aljazira ga kafar labarai ta Reuters. Wani faifan bidiyo da aka saka a kafar X, wadda a da ake kira Twitter, na nuna yadda wasu jami'an tsaron farin kaya ke kwance kayan ɗora kamarori a ɗakin otal ɗin da ke gabashin birnin Kudus, waɗanda aka girke saboda yada shirye-shirye, a cewar wata majiyar Aljazira. A wani bayani, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi shelar yanke shawarar rufe ofishin Aljazira da ke birnin Kudus ba tare da ɓata lokaci ba. Hare-haren jiragen saman Rasha sun ɓararraka yankunan Donetsk da Kharkiv da ke gabashin Ukraine, suka halaka mutane uku baya ga wasu 17 da suka ji raunuka, a cewar wasu jami'an yankunan jiya Lahadi, yayin da ƙasashen biyu ke bukukuwan Lahadin Ista na daɗaɗɗiyar ɗariƙar Orthodox. Rasha ta yi amfani da wani bom mai linzami wanda ake harbo shi daga jirgin sama. Gwamnan yankin Kharkiv Oleg Sahihu ya rubuta a kafar Telegram cewa Rasha na yawan amfani da wannan makami mai matuƙar barna. Ya kuma ce wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai kan birnin Kharkiv ya raunata wasu mutane shida, ciki har da wani ɗan shekara 9.
Madalla, kafin mu kawo muku sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda Jami'ar Tarayya ta Gusau ta gudanar da taron ƙasa da ƙasa na wuni 2 a garin Gusau don ɗabbaka adabin Hausa da al'adu. Wakilin Muryar Amurka Sani Malumfashi ya ruwaito cewa sashen harsunan Najeriya da al'adu ya shirya taron, inda aka duba waƙoƙin sarakuna na makaɗa Sa'idu Faru.
Sai da kwai tun da
Taron da ya gudana ne a harabar jami'ar. To amma aya tambaya shine, shin mike makasudin wannan yunkuri da jami'ar ta yi? Kwararren masanin waƙoƙin Hausa, ɗan madamin birnin Magaji, Malam Ibrahim Muhammad ya amsa wannan fatawa.
To alhamdulillah, abinda muke so mu cimma shine wato taskace a dabaru ko wasu ayyuka waɗanda wannan mawaƙi ya yi wa adabin Hausa, wato makaɗa Sa'idu Faru. Abinda muke ƙoƙarin yi shine mu fito da irin abubuwa waɗanda ya yi wa adabin Hausa a lokacin rayuwarsa. Kuma sai muka danganta wannan aiki nasa da babban ubangidansa, marigayi mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Maccido.
Za ka ɗan iya ɗauko wani kaɗan daga ciki?
Eh, wato abin da muke ƙoƙarin yi, kamar yadda na faɗa, shine samar da wani kundi a ƙarshen wannan taro wanda zai yi lamura na rayuwar shi wannan bawan Allah da abubuwan da ya yi wa adabin Hausa ta fannin waƙoƙinsa. Kasan shi makaɗin sarakai ne. Don haka ya yi abubuwa da dama waɗanda na cicciɓa sarauta, suka muhimmantar da ita, suka muhimmantar da sarakuna, suka muhimmantar da dauloli ta fannin abubuwan da ya yi da kuma salalin magana da abubuwan da ke cikin hikimomi na waƙoƙinsa da abin da ya shahi rayuwa, harka bunƙasa al'umma.
Wato ya haɗa kamar irin zamban da sukan yi.
Kaga wannan kenan duk yana cikin abubuwan da na shahi bunƙasa adabi: salon magana, karin magana, zambaici, yabo, zuga. Kaga duka ai tubulla ne a cikin waƙoƙi na sarauta, don ita waƙa sarauta ba ta cika in ba tare da irin waɗannan abubuwa da muka ambata ba.
Cikin takaitaccen jawabinsa, shugaban taron Farfesa Aliyu Muhammad Banza magana ya yi game da matsayin Hausa a harsunan ƙasashen duniya.
Domin babu harshen da ya kai harshen mu bunƙasa a duniya. Cikin harsuna 7,500 da muke zuwa a duniya yau, Hausa ita ce harshe na 11. Kenan ai inda fahimta da kula ba da musu ba, dole ma'aurin iya a ce mishi baba.
Shin komi sarakuna za su ce game da Malam Sa'idu Faru? Mai martaba sarkin Zamfaran Anka, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Ahmed Muhammad cewa
A madadin 'yan uwana sarakuna na jihar Zamfara, muna nuna goyon baya ga wannan tsarin da aka yi da kuma jin daɗin mu da aka karrama wani hadikin mawaki a wannan jiha kuma a ƙasar Hausa. Ina roƙon su Profesa Donza su ƙara zaƙulo sauran mawaƙa hawa yau, kuma lokaci ya yi da ya kamata a yi abubuwa a rubuce a ba su kamin su ɓace.
Mai martaba sarkin Katsinan Gusau shine ya wakilci mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'ad Abubakar. Ga abin da ya ce.
Jin daɗi da yake Allah shi ka ba da basira, kuma Allah ya bashi basira. Ka ji bayanan da aka ba da a kan shi, duk abubuwan da aka faɗa haka suke. Kuma muna yara ne lokacin ma da yake waƙoƙi, ba har yanzu har gobe muna alfahari da shi kuma muna jin daɗin waƙa ta.
Mutum biyu sun sami kyautar naira miliyan 2 sabili da sun amsa tambayoyi daidai shi Sa'idu Faru yawa mai alfarma sarkin musulmi marigayi Muhammad Maccido. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau, Najeriya.
A gaida na Malumfashi da wannan rahoto. Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, wasu mazauna gefen birnin Nairobi na tayar da jijiyoyin wuya kan abin da suka kira gine-gine na benaye barkatai da akasari Canawa ke yi a unguwanninsu. A shiyar Kilimani da ke gefen birnin Nairobi, ƙasar Kenya, 'yan wurin irin su Jetik Sai na tunanin mataki na gaba don tsaida abin da suka kira gine-ginen da ake yi a unguwanninsu ba bisa ka'ida ba.
We are suffering from now is unplanned construction.
Ta ce abin da muke fama da shi yanzu shine gine-gine barkatai.
Idan ba ku da lambatu, ba ku da hanyoyi masu faɗi, ba ku da 'yan kwana-kwana, ba ku da isassun makarantu, ba ku da asibitoci, abin da kuka sa gaba kawai shine gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, to akwai fa matsala. A ƙarshe, an umarci wuraren haƙar ma'adinai da dama a Jamhuriyar Nijar waɗanda Canawa ke tafi da su da su dakatar da aiki na wucin gadi bayan da dabbobi da dama suka sha gurɓataccen ruwa a wurin suka mutu, abin da wata hukumar ƙasar ta gaya ma AFP kenan. Makiyaya sun ɗora laifin mace-macen dabbobinsu kan mahaƙar ma'adanai ta Sahara SARL, suna masu cewa in ba haka ba yankin bai fama da rashin ruwa ko wata annoba. Mun kira gawurtaccen koko mun ƙirga gawarwakin dabbobi 24 cikin kwanaki 2 a ƙarshen watan Afrilu. A ƙarshe mun gano cewa mace-macen dabbobin na da nasaba da wani sinadari mai guba da ke cikin ruwan da wuraren haƙar ma'adanan ke zubarwa, a cewar Yusuf Hussein, sarkin Tamanit, ɗaya daga cikin ƙauyukan da abin ya shafa.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu za mu sake waiwayar rahotanninmu. A ci gaba da kawo muku tattaunawa akan halin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki wanda Muhammad Hafiz Baballe ya yi da shugaban kwamitin kuɗi a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Muhammad Sani Musa. Hafiz ya yi tambaya akan rashin cika alkawarin da gwamnatin ƙasar ta yi na farfado da matatar mai na Fatakwal duk da cewa wa'adin da ta bayar ya ƙare, sai ya ce.
Eh to, wa'adi ya cika, ba su fara aiki ba, amma ni ina da tabbas ɗin cewa kamar yadda shi shugaban NNPC ya Kyari ya gaya mana da muka kira shi a majalisa, ya ce lalle lalle za su yi aiki. To mun kafa ido mu gani in suka yi aiki, alhamdulillah, Najeriya za ta samu jin daɗi a cikin haka. Amma ba su yi ba, sai mu riƙe shi responsible, saboda shi ne ya kamata ya fito da gaskiya cikin al'amuran da ake yi a can. Na biyu, in ka dubi abinci, shugaban kasa ya ce ba za a shigo da abinci ba. Muna da halin da za mu noma abinci a jihar a ƙasanmu, wanda yake kwanakin baya shugaban kasa ya je jihar Niger inda ya kaddamar da traktoci, da yadda shi mai girma gwamnan jihar Niger ya ɗauki hanyoyi da zai sa tattalin arzikin Najeriya ta gyaru ta hanyar noma. Wannan in shige muna ba shi goyon baya, kuma abu ne da ya kamata kowace jiha a Najeriya ta ɗauki haka. Kan mu bar komai mu ce muna sa ido ma gwamnatin tarayya ta mana.
To amma ku daga ɓangaren ku kayi maganar noma, wanda yanzu haka ga damuna tana shirin faɗuwa, kuma an amince da kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024. Ko akwai wasu tsare-tsare da kuka bijiro da su da shirye-shirye a cikin wannan kasafi domin sauƙaƙawa al'ummar Najeriya?
A cikin kasafin kuɗi da aka yi, an ɗauki matakai da yawa da za a gyara al'umuran noma a Najeriya, wanda za a tallafa ma manoma da kayan noma kamar su takin zamani da iri da za su shuka. To wayannan hanyoyi da gwamnati ta ɗauka hanya ne da na tabbatar cewa za ta taimaka. Kaga a baya akan ce za a kawo takin zamanin nan, sai kaga an riga an shiga lokacin ruwa sosai, a lokacin da ko da an sa takin nan ba wani amfani za ta yi ma noman nan ba ma.
Wato ba a kawo shi akan lokaci sai har damuna ta faɗi kenan ma.
Ba kawo ta shige. Yawwa, to amma yanzu haka yadda nake ma magana akwai takin nan a Najeriya, kuma na tabbata shugaban ƙasa ya riga ya ba da dama wa Central Bank su sake wa ma'aikatan gona. Ma'aikatan gona kuma na tabbata a yanzu sun fara kasafin raba ta ga duk jihohi ma manoma. So wannan hanyoyi ne da na san cewa in aka yi za mu samu bunƙasan amfanin gona a shekara mai zuwa.
To amma kana ganin yadda yanzu al'amura, musamman kayayyakin abincin, suke tsada sosai, wanda aka danganta wato a hawa farashin kayayyaki a bisa alƙalman da aka fitar na baya-bayan nan ya kai sama da kaso 30 a Najeriya, kana ganin za a samu sauƙi a nan kusa kuwa?
Eh, to yanzu ma an fara samun sauƙi, saboda an ka dubi farashin shinkafa da sauransu, zaka ga ai suna dawowa ƙasa, musamman da aka shiga lokacin Ramadan, lokacin azumi, zaka ga buhuhunan shinkafa, masara, gero ya ɗan sauka. To kuma muna sa ran su masu kula da farashi na kayayyakin abinci a kasuwa, ina nufin kamar Consumer Protection, na fatan za su shiga su yi aikin su yadda ya kamata, domin ban ga dalilin da mai sayar da gero ko mai sayar da dawa zai kasa kai kasafin kayansa da yadda kasafin dala yake ba, bai kamata ba.
Muhammad Hafiz Baballe kenan a wata tattaunawa da shugaban kwamitin kuɗi a Majalisar Najeriya, Sanata Muhammad Sani Musa, akan tattalin arzikin Najeriya. To kada dai a sha'afa, ana tare ne da Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Sannan ana iya sauraron mu a Nijar a tashar VOA Africa mita 102 zangon FM. A koda yaushe ake so kuma ana iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu. Kazalika ana iya bibiyar mu adireshinmu na Facebook, X da Instagram. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 16 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan batun zargin da ake wa shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Adamawa na karɓa da baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar toshiyar baki. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, har yanzu shirin yana jihar Adamawa, inda muke duba yadda tsegumi ya janyo kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar, Alhaji Ja'oji Isa. Tun farko dai labari ne ya fito daga fadar hakimin Belel ɗan Lawan ɗin Muba, Alhaji Abubakar Murtala, cewa Ja'oji na amsan na goro daga hannun ɓarayin daji yana kai wa kwamishinan 'yan sanda na jihar. Wannan labari ya kai ga kama Ja'oji, har kuma aka buɗe bincike don tantance gaskiya da akasinta. Rundunar dai ta kama Ja'oji don gudanar da bincike da zumman nesanta kwamishina daga zargin. Kamar yadda a makon da ya gabata, idan wataƙila mai sauraro na biye da shirin, hakimin Belal Alhaji Abubakar Murtala ya tabbatar da cewa wannan batu ba gaskiya ba ne.
To, babu wanda ya kawo maganar kwamishinan 'yan sanda a cikin wannan al'amarin, Malam Lado. Na maganar cewa yana karɓar kuɗaɗe don ya ba kwamishinan 'yan sanda, an faɗe shi ne kawai, an yi kiro ne kawai hakan. Iya sani na san akwai abubuwa da suka taso na maganar mutane mu Fulani da kuma Hunters Vigilante, wadda aka samu yar matsala, aka ɗauko su aka zo su aka kawo su nan, mu muka ɗauki kes ɗin muka ba su su mutanen Wasan Adama matsayin su na shugabannin Fulani. Amma na maganar wai an ba da kuɗi ga shi chairman ne ko don ya zai ba da kwamishinan 'yan sanda, wannan ba daidai ba ne. To wannan shine gaskiyar al'amari. A ce wani ya ba da kuɗi ga don ya kawo kwamishinan 'yan sanda, babu. Sun kwamishinan 'yan sanda, don a tabbatar da wannan maganan, an haɗa mu da ni a matsayin na shugaban shi hakimin Belel, su mutanen Mabban ne chairman ɗin, an zauna an ko fahimci juna, ba haka ba ne. Ta da maganar.
Yanzu haka ana ta yama hazo, hankula sun tashi tsakanin magoya bayan shi shugaban wannan ƙungiya Alhaji Ja'oji Isa kan cewa ai an riga lafta mai kashin kaji. Wani kira kake gare su su kuma domin ganin yanzu su mai da hankali a natsu a gane inda matsalar take, cewa wani al'amari ba haka ba ne?
To shi ba da lado, shi harkar rayuwa ta duniya da kuma shugabanci dama haka ta gada ai. Dole akan aikin ka na matsayin ka na shugaba babu irin abin da ba za a iya faɗa a kanka ba. Dan ya taho kuma dole ka ɗauke shi. Na maganin yana chairman ko shugaban Fulani ko shugaban Magwan na Adamawa, an faɗi abu a kansa, ba tilas ne da ce ya ɗauka ko kuma bai ɗauka ba. Ko ba haka ba? Sarki ko shugaban ƙasa ba bai wuce ba ga shi yana faɗa ba akan social media, ana faɗan maganganu akan mutane wanda ba daidai ba, ko ba haka ba? In ka kasance shugaba dole ne komai na iya faruwa a kanka, wanda kuma a matsayinka na shugaba sai ka ɗauke shi. Ni dai a iya sani na, shi shugaban Fulaku ko Magwan na Adamawa mutum ne wanda muka ɗauki kes namu na ƙasar da muka bashi hannunsa. Wannan shine Zan iya faɗa.
Wani shawara kake da shi ga al'umma, duba da cewa irin waɗannan shati faɗi da ake ta yi abubuwa ne wanda suke tada hazo, wasu lokutan ma suna kai ga baiwa hamata iska, musamman ga shugabannin ƙungiyoyi, duba da cewa ku kuke jan ragamar shugabanci a matakin gargajiya a jiha?
To Malam Lado, da farko dai zai ɗauki wannan dama da in ba wa jama'a haƙuri, mutane su yi haƙuri, su kwantar da hankali. Shugabanci ya gaji haka dama. Dole ne haka ya faru, dole sai an haɗa kai, an haɗa hankula guri guda, an zauna, an tattauna, an kuma fahimci juna, an kuma samu bakin zaren al'amari. Wannan shine shugabanci. Ina kira ga jama'a, jama'ar kasa, kowa da kowa, kowa zai kwantar da hankalinsa. Wannan shi ne kira da zan yi ga jama'a gaba ɗaya.
Kamar yadda aka ji, hakimin Belel ya karyata wannan labari tare da neman afuwa daga Ja'oji. Duk da haka, lauyan Miyetti Allah Barista Abubakar Kolo ya ce za su shigar da hakimin ƙara don neman diyyar ɓata suna.
Yawa, suna na Barista Abubakar Zubairu Kolone. Dai gaskiya, a matsayina ni ne legal advisor na Miyetti Allah, kuma ni ne lawyer shi chairman na Miyetti Allah, Alhaji Ja'oji Isa. Jiya misali ƙarfe 12 sai aka kira ni a SIB akan cewa ai da na aka kira ni zuwa na can, sai aka nuna mini post da akan maganan defamation of character, akan maganan shi sarkin Belel, hakimin Belel, ya faɗa akan chairman cewa shi chairman yana karɓar kuɗi a hannun a mutane, especially in issue ya kawo kamar game da irin su shari'ar na kidnapping da wa'ansu, yana karɓar kuɗaɗe yana kawo commissioner of police na Adamawa State. Da aka nuna min wannan tangor kuma a wancan lokaci chairman din yana zaune, amma sai na ni lawyer sai na tambayi chairman ga zargin da ake zargin ka akan, amma sai ni lawyer ka ga min gaskiya abin da yake faruwa. Wallahi ya ga min gaskiya akan cewa shi chairman na Miyetti Allah bai taba yayi wannan abu ba, bai taba ya je ya samu commissioner of police ya ce masa ga shi na kawo maka abu ba, bai taba ba. Shi aikinsa da yake yi, in an zo akwai yadda zai yi settling akan wani issue ya shiga ya yi. In ya kama barawo, ya kama kidnapper, ya kama duk wanda ya aikata laifi, awa ɗaya mutum ba zai a hannunsa ba, zai tura ma police. Wannan kan haka aikinsa yake. Wannan duka kuma mun shaida haka. To daga baya da muka samu labarin cewa a shi hakimin Belel din ne ya sa aka kama waɗansu mutane wanda yana tuhuman su, ko su barayi ko su ko irin dai yana tuhuman su, ya sa aka kama su, ya sa yaron gidansa suka daki wa'ancan mutane har ɗayan ya rasu.
Amma barista, yanzu misali shi hakimin Belel, bayan kun je gabar kwamishinan 'yan sanda, ya yadda ya zo gaban kwamishinan 'yan sanda ko bai zo ba?
Yauwa, da jiya commissioner of police ya faɗa cewa lallai Laraba hakimin Belel zai zo. Muka duka muka jira zuwansa, don shi ne ainihin wanda ya haddasa wannan abu. Mu.